Kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi, wanda Malam Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, wanda yake amsa tambayoyin da kuka aiko mana ta cikin wannan shirin na Rabin Ilimi. Malam, barka da zuwa cikin shirin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuma kuna kallon wannan shiri ne a mujallar Matashiya, wato www.matashiya.mujallarmatashiya.com, inda za ku kalli wannan shiri na Rabin Ilimi. Kuma ni sunana Jamila S. Aliyu, ni ce zan gabatar. Malam, wannan tambaya ta farko, mai tambaya ta farko tana cewa sunanta Maman Ummi. Malam, lokacin sallar Juma'a, shin sai bayan Juma'a za mu yi sallar Juma'a matsayinmu na mata, ko kuma za mu iya yin sallar Juma'a ne tun a lokacin da maza suke sallar azahar ɗinsu? Ta ƙara da cewa kuma ana iya yin nafila a lokacin da liman yake yin huɗuba, ko kuma kafin huɗuba ake yi?
Amsa ta farko, kamar yadda kika sani, lokacin huɗubar.
Lokacin huɗubar da liman yake Ko kuma bayan
To ba mu sani ba ko kina makotaka da masallaci ne har kike gano lokacin da ake huɗuba? To shine wallahu alam. Amma amsa farko dai, wanda ba wajabcin juma'a a kansa, a cikinsu akwai mata. Mata su, hadisi ya tabbata, Abu Dauda ya rawaito cewa sallar mace a ɗakin ta yafi ta yi ta a ko'ina. To shi yasa an ɗauke masa wajabcin juma'a, tare da kuma ba haramun ba ne ba aka samu gurin da mata za su yi juma'a su je, amma wajabci ji an ɗauke masu. To saboda haka, shin za su iya sallah azahar kafin juma'a? Amsa, eh, za ku iya yi. Ku hukuncin ku na azahar ne. Rana na yin zawali lokacin da ake azahar, ko a fara huɗuba ko ba a fara huɗuba ba, in dai lokacin azahar ya yi, ku lokacin sallar ku ya yi. To Allahumma kuna makwataka da masallaci ne, masallacin nan kuna ga zai sahu zai iya saitin wajen ku, har kike tunanin cewa in ana huɗuba za a yi nafila ko kuwa? To wannan kuma shine malamai suka ɓata lokaci a kai. To ko shi in ba kina ganin sahu ba, in za a yi sahu ya zo har soranki, har ki zo inda za ki saurari liman, to nan ne za ki samun hukuncin wanda ke juma'a. Amma in ba wannan ba, ba a yadda ba dan sauti ki bi sallah, saboda aka samu matsala ya za ki yi, ko ɗaukewar wuta ko ɗaukewar abin magana ko mai kama da wannan. To almuhimmi dai amsar ki, sallar ki da azahar kike hukunci, ko an yi juma'a ko ba a yi juma'a ba. Za ki iya nafila ki kafin sallah, za ki iya bayan sallah. Wannan shine amsar ki, kuma wallahu alam.
Malam, sai mai tambaya ta gaba wadda take cewa shin malam, ana gudanar da azumi kowane wata, farkon wata, tsakiyar wata ko kuma ƙarshen wata, wanne ne ya fi falala?
A goman tsakiya shi yake da falala. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi kuma ya ce a yi. Yana yin azumi lokacin da wata ya je kwana 13, ya je kwana 14, ya je kwana 15, har ma an sami suna wannan azumin ainihin som ayyamul bid, azumin kwanakin farin wata. Sunna ce banda ladar azumi, kuma akwai ladar sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yin azumi a wannan goma tsakiya, shi ma a goma tsakiya din a je 13, 14, 15, ba 11, 12, 13 ba, ba 15, 16, 17 ba, a'a, 13, 14, 15. In afdaliya ne, abin da ya fi a nan yake. Amma babu laifi kuma duk kwanakin za a iya yin azumi, akwai lada. Amma me yafi kika tambaya, to wanda ya fi shine 13, 14, 15, kuma wallahu alam.
Sai kuma mai tambaya ta gaba take cewa shin malam, za a iya kallon fina-finan Indiya? Daga Zinatu Muhammad Gali.
Daga Zinatu Muhammad Gali. To me za ki kalla? Me ake yi a Indiyar? Wani abu ake kallo wanda za a amfana a duniya ko a lahira? Shi dai abin da musulunci yake cewa min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana kyautata musuluncin mutum abin da duk da bai amfani kar ka yi shi. Ba wai abin da ba ruwanka ba, a duk abin da bai da amfani kar ka yi shi. Saboda rayuwa da lokaci suna da tsada, in suka wuce sun wuce. Kuma in aka yi rashin sa'a, shin kallon nan babu haram a cikin kallon? Shi dai asalin kallo halal ne, amma me za ka kalla? In abin za ka kalla ɗin nan zai maka amfani a duniya ko a lahira, sai ka kalla, matuƙar babu saɓan Allah.
To saboda haka ba kallon Indiya ba ko ma kallon ma naku wasan Hausan, matuƙar ba amfanin duniya ba na lahira, a bashi shi yafi. Saboda me? Inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ula kana mas'ula. Allah ce da jin ku da ganin ku duk sai mun tambaye ku. To ba za mu ce miki kai tsaye ya halatta ba, sai ke kin auna menene za ki kalla. Abin za ki kalla nan zai maki amfani a rayuwarki ko addininki, ko kuma wannan abin akwai cutuwa ta addini ko ta mu'amala. In akwai ya zama haramun, kuma za ki ɓata lokacinki a banza, wanda lokaci ya fi komai tsada. In ka zauna kana kallo ko kina kallo, ƙaranci ki na minti 15 ko minti 30. To amma kin manta ko ka manta babu rayuwar minti ɗaya ta siyarwa a duniya. Wannan minti 15 ko 30 ki je ki kama istighfari mana, ki je ki kama ainihin, ki je islamiyya mana. Idan ka karanta addini duk tashoshin nan ba ruwanka da su, domin shi alkur'ani zai baka labari kuma ya baka talabijin. Duk abin da ka sani labari da BBC da Rasha da ina ne, duk Jamus ɗin nan, duk kafafen yaɗa labaran nan, labarin da ke cikin Qur'ani ya ninka nasa ninki dubu. In kallon tashar kallo ne, wallahi cikin Qur'ani ga tashoshi nan iya ganin ka. Qur'ani har cikin aljanna za ka gani, har cikin wuta za ka gani, ka ga siratsi, ka ga komai za ka gani. To ba wani abu ke kawo mutane wannan ba, ƙarancin karanta addini yanda yake da kuma fahimtar da su yanda yake. Wallahi wanda ya san Qur'ani sani fahaman sahihan ya gama da kallo kowane iri. Duk kallon da za ka yi kallo na cikin Alkur'ani. Ka kamo tasha ta Fir'auna, ka gama ka kamo tashar Annabi Musa, ka kamo tashar Annabi Ibrahim, ka kamo tashar Namaruz, har ka faɗo tashar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce babbar tasha da ta haɗa komai, da Allah ya ce inna hadha lafi sufil ula sufi Ibrahim wa Musa. Duk tashar da kai tana cikin Alkur'ani. Sai da haka ni na ga ayi ƙoƙari a san tsadar lokaci. Wallahi babu minti ɗaya na siyarwa, in ya wuce ya wuce. Da ki kama kalle kallon nan ya abin da yake amfani duniya da lahira biyar Allah. Kuma wallahu alam.
Kuna kallon wannan shiri na Rabin Ilimi wanda Malam Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo yake gabatar mana da amsar tambayoyin da kuka aiko mana ta cikin mujallar Matashiya, wato www.matashiya.com, inda za ku kalla a YouTube. Ni kuma ni ce nake jagorantar shirin. Malam, tambaya ta gaba ita ce wata baiwa Allah ta bayyana cewa an yi mata auren dole tun tana da shekara 14. To bayan da ta auri mijin har sun yi watanni 6 ba wani abu da yake shiga tsakaninsu. Irin dai daga wurinta abin yake. To daga baya kuma sai suka zo suka haifi har 'ya'yaye. Bayan nan kuma sai Allah ya kaddara suka rabu. Da suka rabu sai ta auri wani mijin. Da ta auri wani mijin kuma a nan ta gane bata kyautata wa miji na farko ba, bata kyauta ba, sai ta zo nemi gafararsa. Da ta nemi gafararsa sai ce shi gaskiya ba zai yafe mata ba, sai idan za ta dawo hannunsa. To shine kuma gashi a zuciyarta ba ta son komawa malam. Ta ce menene mafita, a bata shawara.
To yanda za ki, menene ya hana ki auren? Lalura ce da ke?
Na'am.
Kamalar mace, darajar mace aure, ba ta da inda darajar ta kai aure. Duk darajar da mace za ta samu, aure ne ke sa 'yar sarki ta bar gidansu ta tafi gidan da ba gidan sarki ba.
Na'am.
Aure ne ke sa 'yar gwamna ta bar gidansu gidan gwamna ta tafi gidan da ba na gwamna ba. Aure ke sa 'yar shugaban ƙasa ta bar ta tafi gidan da ba shugaban ƙasa ba. Saboda ya fi wannan ɗin. In kika bar aure kin bar abin da ya fi, kin ɗau wanda aka fi. To menene yasa ba za ki auren ba? Kuma yanzu gashi kuma a dukkan alamu kin nuna cewa kin masa kuskure. To ko ma ba ibadar ba, tunanin saba masa da kika yi canda, ki koma dan wannan ɗin mana. Kuma kika ce kun haihu, baki san ɗagar kuwan aure ba ne ko ƙwaya ɗaya, bari 'ya'ya biyu ko uku. To saboda haka in dai shawara kike nema, ina baki shawara, ko lafiya ce ki baki da ita, ki gaya masa baki da lafiya kala kaza, in ya amince ku je a nemi magani, a je a wurin. Tunda shi ke so zai iya nema maki magani. Kuma shi ke da wata illa, ki gaya masa illar, sai a janye illar ko a gyara, in na magani ne yayi. Amma dai almuhimmi dai ƙauracewa aure gurin mace wallahi na ƙasa ne, ci baya ne fi duniya wal akhirah, duniya da lahira. Kamalar mace aure, babu kamalar da za ta kai tun daga yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bar gidansa ta tafi gidan Abul Asi ibn Rabi.
Sallallahu alaihi wasallama.
Yar manzon Allah ta bar ta tafi gidan Sayyidina Usman. Yar manzon Allah ta tafi gidan Sayyidina Aliyu. To babu abin da ya kai wannan, da akwai da shi za a yi masu. To da babu shi sai aka yi masu abin da ya fi. To kar ki yadda ki ɗau abin da aka fi Ki ɗau wanda aka fi, ki ɗau wanda ga wanda ya fi ki bashi, ki ɗauki abin da aka fi. Kuma ƙarshe ma akwai illoli a gurin mace in matuƙar da sauran ƙarfinta da sauran sha'awarta ta zauna ba aure, akwai matsala. Ke ba mala'ika ba ce ba. Jinsiya bashariya ta ɗan adam tana nan, bacci, ci, sha, sha'awa suna nan, baka isa ba ko ɗan waye kai sai ka yi su, irin su bayan gidan nan, irin su tsarin nan. Jinsiya ce bashariya, haka Allah ya ɗan adam. To duk lafiyayyen mutum ko lafiyayyen mace, komai imaninsa, komai iliminsa, wannan sha'awar tun da halitta ce ta Allah sai ta taso masa wata rana. To ya zaki da ita? Ina baki shawara ki je ki zauna, ki koma wajen mai gidanki. Farko abu uku gashi, kin samu kariya ta addini, kin bauta wa Allah, ki tsare ƴaƴanki, wannan koda ƙwaya ɗaya ne, kuma shi ki kau da wancan laifin da kika yi wa mai gidanki wanda yasa har kika yi ma aiko da wannan tambaya taki. Mu shawaran mu ki koma wajen mai gidanki, kuma shi yafi, kuma wallahu alam.
Malam, sai mai tambaya ta gaba take cewa sun yi yarjejeniya da mijinta akan za ta je ƙasar Saudiya. Da ta je akan ga wani lokaci da suka ƙayyade za ta dawo. To lokacin bai cika ba sai mijin ya nemi ta dawo. Amma sai ta yi tunanin cewar a yanzu haka fa idan ta dawo ba su da gida na kansu, shi kuma ba shi da wata cikakkiyar sana'a. Saboda haka sai kawai ta jinkirta ba ta dawo ba. Ta jinkirta ba ta dawo ba, sai take cewa malam, shin ban yi laifi ba saboda na jinkirta ban dawo ba, saboda tun farko ba ga lokacin da muka ƙayyade? Sannan kuma tana buƙatar a taya ta addu'a saboda mijinta baya yi mata magana. Daga wata baiwar Allah, malam.
To almuhimmi ba rashin wani abin za a kalla ba, alƙawarin wancan na farko shine abin kallo. In dai kun yarjejeniya ya yadda ki je zuwa shekara ɗaya ko wata kaza, kin yadda ya yadda, kin tafi ya canja shawara, to abu ɗaya ne, sai dai in akwai abin da ya gaya maki dalilin da yasa ke kika sa wannan abu ya tada wannan alƙawari. Ya samu labarin ba kya da kama kai can, ya samu labarin kaza, ya samu labarin kaza, idan ya ce ki dawo to dole ki dawo. Amma matuƙar babu illa da za ta iya tada wancan alƙawarin, to in baki dawo ba tun da ya yarda baki saba Allah ba. Amma inda illa, wancan saban Allah da ke yi can daban, wannan kuma rashin dawowar sake daban. Wannan shine abin da za a gaya maki. Ƙa'ida ce a gurin Allah, alƙawari da amana da zumunci suna da hukunci daban a cikin shari'a. Duk mutumin da ya maka alƙawari to sai ya cika shi. Alƙawarin nan kafiri kai wa shi, musulmi kai wa shi, mace kai wa, namiji kai wa, yaro kai wa, ƙabilar ka ne, ɗan wata ƙasa ne, a gurin Allah in dai ka saki kai masa alƙawari sai ka cika. To tunda kun yi alƙawari, wannan cika shin dole sai an cika shi, ko tsakanin musulmi da kafiri ne. Haka amana, idan mutum ya baka amana, ko ka san shi ko baka san shi ba duk ɗaya ne, musulmi ne ko kirista ne duk ɗaya ne, ko baya da addini, mace ce ko namiji ne, yaro ko babba, duk ɗaya ne, haka suke amana. Haka zumunci kuma, kuna da zumunci da mutum ko kafiri ne ko musulmi ne yana nan, sai ka bashi kulawa. Fasiki ne, limamin gari ne, sai ka bashi kulawa. Wannan su uku suna da matsayi daban. To tunda kin ce kun yi alkawari, wannan alkawarin shine darajar ki, matuƙar baki saba Allah ba ko kin fito da wani abu, kina nan kan alkawarin ki baki saba Allah idan baki dawo ba har sai lokacin da kuka ya wuce. Kuma wallahu alam. Sai take cewa kuma tana neman addu'a. To Allah ya biya buƙata. In shari'a ce Allah ya kawo shari'a, in arziki ne Allah ya kawo, in zaman lafiya ne Allah ya kawo, in lafiya ce Allah, ko ma menene ake fata gurin Allah, muna roƙon Allah ya azurta ki da shi, azurta bayansa da shi.
To malam, duka duka haka muka kawo ƙarshen amsoshin tambayoyin nan da malam yake amsa a cikin shirin Rabin Ilimi, wanda mujallar Matashiya take ɗaukar nauyin kawo muku. Akwai lambar wayar da za ku iya tuntuɓar mu domin aiko da saƙonninku na tambayoyi kamar 08096399266. Wannan ita ce lambar da za ku iya tuntuɓar mu. Malam, ai sallama da masu sauraro.
To kamar yadda aka sani, muna isar da saƙo ne ga musulmin duniya, wakilcin kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ballighu anni walau ayatan. Saƙon da Allah ya ƙone ko hukunci ɗaya ne ku isar min da shi, shine muka samu dama ta hanyar gudunmuwar wannan maɗaba'a ta ainihin Matashiya muke isar da saƙon da Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya. Da fatan muna roƙon Allah ya sa ku fahimci daidai, Allah ya sa ku karɓi daidai, Allah ya sa mu haɗu akan daidai, Allah ka haɗa mu ranar alkiyama aljannar firdausi a sanadin isan wannan saƙo. Allah ka sa amfani mu duniya mu da lahirar mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Daɗin daɗawa za ku, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Daɗin daɗawa za ku iya tuntuɓar mu a shafin YouTube a mujallar Matashiya, www.matashiya.com, inda za ku kalli wannan amsa tambayoyin na rabin ilimi wanda Malam Tukur Muhammad Moriki Rijiyar Lemo yake gabatarwa, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano. Ni Jamila S. Aliyu nake muku fatan mu kasance a shirya gaba.
صلى الله على محمد صلى.